Babban malamin addinin Musulunci, Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari, ya kai wa Sheikh Nur Khalid ziyara a gidansa domin jinjina masa da irin ƙoƙarin da yake yi wajen wa'azi na haɗa kan al'ummar musulmai. Farfesa Maqari dai yana daga cikin manya-manyan malaman Najeriya waɗanda suke kira da a haɗa kai, sai dai a kwana-kwanan nan ya haɗu da tarnaƙi, musamman na mutanen da ba sa so a haɗa kai. Daga cikin malamai waɗanda suke kira a haɗa kai tsakanin musulman Najeriya akwai Alshek Nur Khalid, babban limami a Abuja. Inda ƙungiyar Kafilatul Muhabba ƙarƙashin jagorancin Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari suka kai masa ziyara domin jinjina masa da irin ƙoƙarin da yake yi na ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmai a Najeriya. Wanda Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari ya ce makasudin wannan ƙungiya dama ita ce haɗa kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma koyar da soyayyar ma'aiki.
Kuma wannan shine abin da ya ƙarfafa addini tun farko. A mun san yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanshi, mun san irin adha na Qurayshawa da ya fuskanta, mun san irin adhan da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin Alu Yasir suka fuskanta domin dagewa akan abin da suka yi imani da shi. Saboda haka, akramakumullah, a Qafilatul Mahabba ina kyautata zan dukkan shugabanninta suna tare da ni cikin jinjina maku akan wannan jihadi da kuka ɗauka na ƙoƙarin ganin cewa a aikace kun ba da gudunmuwa mai girma cikin kusantar da al'umman Annabi Muhammad da junansu. Mu a iyakan fahimtarmu, babu wani hidima da za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan zamanin a wato ya zama sanyin idaniya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar hidiman haɗa masa al'ummansa.